Ban yi niyyar magana ba, amma ina so zan yi magana kan abokina, abokin sana'ata Ibrahim Yunusa Ibrahim Sinana. Saboda yadda na ga ya ɗau zafi a TikTok. A dama haka ne, duk wanda zai shiga TikTok sai an zagi uwarsa, saboda Allah ne ya kamar zamani. Zamani ne muka shigo na baka da ra'ayi, dole sai ka yi ra'ayin mutane. In dai ba ra'ayin kuɗi da mutum ba, ko ba aƙidar kuɗi ba, ko ba addinin kuɗi ba, ko ba siyasar kuɗi ba, ko ba mai gidan kuɗi ba, ko ba wata mu'amala ta kuɗi ba, to kawai kai wulakantacce ne, dan iska ne, kawai za a zage ka. Wanda Allah ya sa ka sani ne zaka iya kai ƙararsa ko ka hukunta. Amma ka sani cewar shi kuma akwai zagin da iyakacinsa a nan, ba a iya zuwa a tunkare ka ido da ido a zage ka ba. Ni ba na challenge, amma na yadda mai gidana ne yake sa challenge, kuma ba shawara yake da kowa ba, ra'ayin shi ne. Kuma ko da yaushe ba ma wai challenge na waƙa ba, hatta fim, Rarara ya yi fim ya fi guda 50 wanda bai taɓa cin riba ba. Kawai yana yi ne saboda 'yan masana'antar, ya za a yi mutane su samu abin da za su ci abinci su samu. Kuma a cikin wannan yanayin da ake ciki na rashin tsaron da wani abu, idan an yi challenge ɗin nan, kuɗin mutane za su samu kuɗi da yawa, kuma za su samu arziki. Amma abin da nake so ka sani, Ibrahim, ba wai dan ina tare da mai gidana ba, a wannan challenge ɗin da za a yi, waɗanda za su samu abin talakawa ne, kuma 'ya'yan talakawa ne, kuma masu neman abinci ne. Duk wanda ka ga yayi yana da buƙatar ya samu ne. A rayuwa ta duniya yanzu ga gwamnatocin da muke tare da su, ko ina suna ba da tallafin shinkafa. Waɗanda suke waɗannan magana za su iya zuwa su je su layin shinkafa ɗin nan, ko za ka iya ganin su a cikin layin abubuwan da ake raba na tallafi? Ba za ka taɓa ganin su ba. Daman sun fi ƙarfin challenge, ba za su yi challenge ba. Duk wanda ka je na wannan surutun ya fi ƙarfin challenge, ba zai yi challenge ba, saboda yana da abin da ya fi na challenge din. To idan ka fi ƙarfi shine za ka raina, shine za ka zaga. Wannan abin ka fi ƙarfinsa, ba ka da, ka fi ƙarfinsa, ba ka so. To kuma kana so wanda kuma yake nema ya samu, wanda zai samu 100,000, wanda zai samu 50,000, wanda zai samu 200,000, wanda zai samu kyautar mota, shi kuma ba ka so su samu. A hakikanin gaskiya, yau a rayuwa ta duniya wani ƙasashen yaƙi ake yi, a kuma yaƙi ake, abincin da za su ci ma ya gagare su. Yau ka duba ka gani yadda rayuwa take a yan uwanmu, abokanan mu'amalanmu, mutanenmu, maƙotanmu Sudan. Ka duba bala'in da suke ciki a kai a rayuwa. To babu yadda za a yi ka ce wai ba za ka ƙirƙiro wani abu da mutane za su samu wani abu. Musama misali a ce Rara yana zuwa ya je samo kuɗi, ka gane, izo a cikin in ya samo miliyan 100, ya zo ya ɗauko miliyan 10 ya ba wa mutane su samu wanda za su samu. Wasu za su samu abinci, wasu za su samu aikin yi, wasu za su samu dan abubuwan da suke samu. To waɗanda suke rigima akan wannan abun, waɗanda su sun fi ƙarfin abin ne, ba su da buƙatar mota, ba su da buƙatar 250,000, ba su da buƙatar a daidaita sahu, ba su da buƙata, ba su da buƙata, ba su da buƙata. To akan su ja bakin su su shiru, a'a, ba sa so na ƙasa da su ɗin kuma su zo su yi don su samu abin da su samu. Wallahi da na iya challenge ɗin nan, da na yi nima zan samu yadda 200 nan ko yar miliyan 1 nan, ko da mota nan da ake yi. Wallahi dan ban iya ba ne, da na iya wallahi da sai na yi, wallahi da sai na yi, wallahi dan ban iya ba ne. To dan in ban iya ba, ni dai Allah na tuba sa gaban Allah, ba zan zo gidan kan ce kai man maula ba, ba zan zo in ce ka bani kuɗi ba, ba zan zo in ce ka taimake ni da kaza ba, ba zan zo in ce ba kaza ba. To ka bani dan yi challenge ɗin mana, dan samu abin da zan rufa wa kaina asiri. Yau na ƙofar gida ma masu zuwa su ka ba su taliya ya ishe su. Ka gane, da mu gorawa ba kuma makin tashi ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ahmad DZ wanda aka fi sani da Kilishin Laure. Wallahi na zo muku da wani gagarumin albishir na wani sabon albam ɗina mai suna Aya Aya.
Mai nono aya aya, mai nono aya aya, ga mai nono aya aya, mai nono aya aya.
Mai nono aya aya, mai nono aya aya, ga mai nono aya aya, mai nono aya aya.
Kaban kiɗan sarkin sauti Alhussein zakaran shiga kilishi ne ke yin baitin aya aya kan wannan harka.
Ni so nake
ko da malam idan ya ji sai ya taka.
Ya ce da ni
ga mai nono aya aya.
A cikin albam ɗin Za ku ci karo da daɗaɗɗen waƙoƙina kamar irin su Aya Aya, 'Yan Jamu da Zagi.
Muna nan muna ganin ku.
'Yan jamu da zagi.
Bibiyar mu kuke da kanku.
'Yan jamu da zagi.
Burin ku mu tanka muku.
'Yan jamu da zagi.
A TikTok muke abin mu
Da akwai tazara.
Da akwai tazara ba ma dirka da
Komai tsananin damu bai sauya fura.
Kilishi ne dai na mata yau ku faɗa karara.
Da kuma juya.
Ke Farida juya, ke Habiba juya, ke Safiya juya, ke Rukayya juya, ina Amira juya, ke Umaira juya, wannan kiɗan kiɗan mata ne, duk ku juya.
Da kuma labarin da ya faru da ni a gaske a fanni na soyayya, wato Hankakiya.
Hankaki ya mai da ɗan uban wani naki, walla baki tsoron Allah. Ni gidanki mai tsikai na an yi walƙiya na ganki. Baƙuwar dare mai naci gunki ban zama ɗan aiki. Ni sai godiya gun Allah, ayyukanmu sun kai aiki. Ki bar ni tun da ni na barki, wane rago da rigar saki.
Za ku dinga samun waɗannan waƙoƙi namu a tashar mu ta YouTube, wato DZ Hausa TV. Ga masu buƙatar mu a wajen shagalin bikinsu, ko waƙoƙin suna, ko birthday, ko siyasa, duk wani taro da ake an tayo shi ana waƙa a cikinsa, to insha Allah ba za a bar mu a baya ba. Za mu rakarkaso muku waƙa daga bakin Kilishi. Za ku iya tuntuɓar mu ta wannan lamba kamar haka, ko kai magana kai tsaye ta kan WhatsApp 081 66 255 28 4. Mun gode masoyanmu, ana tare. Chai!
Marga marga mugun dutse, kowa da ke ni sai ya faɗi. Samagiya na kan hanya ni in tada wanda ke mun kaidi. Ni muruci ne kan dutse ne addu'a a ranar Idi. Na riga da na gano ki, ya zaki yo da 'ya'yan gwayi ba. Cinnaki ya Allah baki tsoron Allah.
DZ Hausa TV.
Za su fara kawo muku sabon shirinsu
mai suna Rasa Kunya.
Ɓeran Tanka.
Fim mai acan acan, mai oshe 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 oshe, Rasa Kunya.
A danna mana subscribe domin kallo, mun gode.
DZ Hausa TV ta wuce ta wuce.
Rasa Kunya, don haka a shirya a tara, za mu fara an tayo muku shi nan ba da daɗewa ba insha Allah. Wash!